Kamar yadda muka saba, muna yi ma 'yan uwa nasiha akan abin da shafi ashratus sa'a, wato alamomin tashin alkiyama, alamomi na ƙarshen wannan duniyar. Kamar yadda ulama'u na sunna rahimahumullahu ta'ala suke cewa a cikin littattafai na aqida, wa nu'minu bi ashratis sa'a, muna yin imani da alamomin tashin wannan duniyar, alamomin ƙarshen wannan duniyar, domin an samu ayoyin Alƙur'ani, haka ma ga hadisai daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam da ke nuni akan wannan. Bisa ga wannan, imani da alamomin tashin wannan duniyar aƙida ce daga cikin aƙidodin Ahlus sunnati wal jama'a, su ne sahabban Annabi Muhammad da manya-manyan malaman musulunci, Allah ya ji kansu ya musu rahama. Kamar yadda al-Imam ash-Shaykh al-Allama Abi Ja'far, wato Ahmad bin Muhammad al-Tahawi rahimahullahu ta'ala, a cikin matn Aqidatu Tahawiyya, haka ma da al-Imam al-Lalaka'i a cikin Sharh Usul I'tiqadi Ahli Sunnati wal Jama'a, haka ma littafin al-Imam al-Barbahari, littafin da ake ce ma wato Sharh Sunna lil Barbahari, Allah ji kansa musu rahama. Duk waɗannan malamai gabaki ɗaya suna bayani akan cewa imani da alamomin tashin alkiyama wannan aƙida ce daga cikin aƙidodin Ahlus sunnati wal jama'a, kuma dole ne a samu mutum mumini ya yi imani da su. Kamar yadda mun yi a cikin kwanaki 3, mun yi bayani akan alama ɗaya daga cikin alamomin tashin alkiyama ƙanana daga cikinsu, wanda shine wato zuhurul fitan, bayyana fitintunu, wanda a yau na biyu insha Allahu ta'ala alama ta biyu daga cikin alamomin tashin alkiyama ƙanana shine tamannul maut min kasratil fitan akhir zaman, fatar mutuwa saboda yawan fitintunun da za su kasance a ƙarshen zamani, har a kai da idan wa'annan fitintunun sun kai yawa a cikin duniya, musulmi ya kasa shakat, zai yi fatan da ma ya mutu da ya zauna ya dinga ganin wa'annan fitintunun. Bidayatu labudda an na'lama anna al-insan ma yanbaghi lahu an yatamanna al-maut aw yad'u bihi. Kafin mu fara wannan, yana da kyau mutum ya san da cewa bai kamata ba ya yi fatar mutuwa, bai kamata mutum ya yi fatar mutuwa ba ko kuma ma ya kira mutuwar. Wannan bai kamata ba, babu ko shakka wannan haramun ne, gurin mutuwa a aqidar Ahlus sunnati wal jama'a. Bai kamata mutum ya yi fatar ya mutu ba, saboda an samu fitintunu sun yawa ƙarshen zamani. So idan har ya kasance wa'innan fitintunun sun yawa, gashi mutum ya kasa shakat, ba karatu na addinin musulunci, sa'an nan ba zaman lafiya, kisan mutane ya yawa, zalunci ya yawa, tsadar rayuwa ya yawa, ya kai da mutane su dinga fatar da ma sun mutu da su zauna su dinga ganin wa'innan fitintunin. So wannan haramun ne mutum ya yi fatar ya mutu ko kuma ya ma kira mutuwar. Wannan babu ko shakka haram ne. Fa inna zalika manhiyun anhu, domin wannan an haramta shi, an hana ma mutum ya yi fatar ya mutu ko kuma ya kira mutuwar. Kaga wannan kuskure ne, mutum ya kama kira ina mutuwa, ai da ma ta ɗauki raina. Wannan babu ko shakka hadha khadun azim, kuskure ne mai girma. Wa umrul mu'min, su kuma rayuwar mumini, shekarun muminai, rayuwarsa la yaziduhu illa khairan, ba abunda shekarun ka ke kara maka in bancin alkhairi. Matukar kana raye, lalle za a dinga samu kana aikata aiki alkhairi, babu ko shakka. In kana muhsinan izdada min alkhair, idan mutum ya kasance mai kyautatawa, yana ƙoƙarin sallah, yana ƙoƙarin karatu alqur'ani, yana ƙoƙarin sadaka, yana ƙoƙarin tashi cikin dare yana nafilfili, yana ƙoƙarin kiyaye mutuncin shi, yana ƙoƙarin taimaka ma al'ummar musulmi da ba da sadaka, yana ƙoƙarin wannan, so izdada min alkhairi, zai ƙara wannan alkhairin. Don matuƙar kana za ka dinga jin wa'azuka wurin ulama sunna, malamai suna wa'azi dare da rana, ana nasihohi, gashi na wurin tafasir ana tafsiri ko da yaushe, ana ta kira mutane su yi da'a ga Allah, su yi da'a ga manzon Allah, su guji abin da Allah ya haramta su da su aikata, ko kuma su guji abin da Annabi Muhammad ya hane su da aikatawa. So bai kamata mutum ya yi fata ya mutu ba. Wa in kana musi'an, idan mutum ya kasance mai munanawa ne, ma'ana bai aikin kirki, fa innahu yuqla'u an dhanbi wa yatubu minhu, to zai sance, zai sabule daga zunubi kuma zai tuba daga aikata shi, in ji Ash-Shaykh Abu Ahmad Nada rahimahullahu ta'ala. Wa yadullu ala hadha ma akhrajahu al-Bukhari. Abinda zai muka nuni akan cewa haramun ne mutum yayi fatar mutuwa ko ya kira mutuwa shine hadisin da ke cikin Sahih Bukhari, hadisin Abi Huraira, mun ko sai daga cikin sabban Annabi Muhammad, Allah shi kara masa yadda, yake cewa sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam yaqul, na ji manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yana cewa la yatamanna yanna Yani la yatamanna ahadukum al-maut, kada ɗayan ku ya fatar mutuwa, kada ɗayan ku ya gurin mutuwa, in ji Annabi Muhammad. Imma muhsinan, idan mutum ya kasance mai kyautatawa ne, mai aikin alkhairi ne, fala'allahu an yazdada khaira, zai iya yiwuwa mi ya ƙara alkhairi. Da matuƙar kana raye lokacin ka bai kure ba, wanda ya mutu ne kadai lokacin shakatsi, amma na kana raye za ka ƙara alkhairi, in ji Annabi Muhammad. Wa in ma musi'an, idan ya kasance mai munana aika ne, bai aikin kirki, fala'allahu an yusta'taba, zai iya yiwa ya tuba. Yani an yusta'taba kama qala ulama as-sunna, ay yastardullah, zai iya neman yarda Allah, wa dhalika bil iqla' an dhanbi, ta hanyar wato kame ka daga aikata zunubi. Domin zunubi shine abin da ke halaka mutum cikin rayuwa. Har idan ka ga Allah ranta maka arziki, wallahi bi sababi dhunub, sanadiyar zunubai ne. Kamar yadda yake a cikin Alfawa'id, littafi na Ibn al-Qayyim rahimahullah, haka ma Adda'u wad-Dawa, suke bayani akan cewa zunubi idan yayi yawa ga mutum yakan hana mishi arziki. Idan zunubi ya mutum ga mutum yakan hana mishi samun ilimi na addinin musulunci. Kai idan zunubi yayi yawa yakan hana mutum ya ci jaraba a makarantar boko. Idan zunubi yayi yawa yakan kai da mutum ya kasa jin daɗi cikin rayuwarsa. So ba abin da ke jawo al'umma bala'i, ya ja mutum rashin kwanciyar hankali, samun damuwa mai yawa cikin rayuwa irin mai zunubi. Ya Allah shi kare mu. Wa kathratul istighfar, da yawan neman gafara, ka dinga ta istighfari ko da yaushe, irin su rabbi ghfirli wa tub alai innaka antat tawwabur rahim da sauransu. Yani wal isti'tab huwa talabul ghina, wato ita Utba shine neman wato koma zuwa ga Allah, wa huwa rida, kuma shine neman yadda Allah. Wa dhalika la yahsul, wannan kuma bai iya yiwa, bai samuwa illa bitauba, sai da tuba. A samu sharuɗan tuba sun kasance. Zunubin da kake aikatawa ga Allah ya kasance ba za ka sake aikata shi ba. Wa tubu ila Allah jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun, kama qala Allah subhanahu wa ta'ala fi kitabihi. A samu tuba, a samu incin ashrat tauba, sharuɗa na tuba. Wa ruju'u an dhanb, haka ma daga dawowa da aka tauna zunubin da kake aikata. Wa qil, wasu malamai sun ce yasta'tab ay yarji'u an mujibil utbi alaihi, ya dawo daga abin da zai sa mishi wahala, ya sa mishi damuwa cikin rayuwar shi. Wannan kenan. So in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Haka ma an ka samu tura da ke cikin Muslim bilafzi la yatamanna ahadukum al-maut, kada ɗayan ku ya fatar mutuwa, kada ɗayan ku yi. Kaga idan Annabi Muhammad ya ce kada kai abu, menene wannan? Haramun ne shi. Wala yad'u bihi, haka ma kada mutum ya da'a bihi, ya kira shi, ya kira mutuwar, min qabli an yati, gabanin ta zo mishi. Ko shi kake cikin duniya, wallahi alazim la budda an ta'ati kal maut, an ya'ti kal maut, mutuwa za ta zo maka ko shi ne, babu ko shakka. Aina ma takunu yudrikumul maut walau kuntum fi burujin mushayyada, duk inda kuke. Qul innal mauta alladhi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum thumma turadduna ila alimil ghaibi wash shahada fayunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. In jiwa, in ji Allah madaukin sarki. So haka take, kullu nafsin dha'iqatul maut, dole za ta zo maka wata rana. Kana aikin alkhairi ko aikin sharri, ya Allah ka sa ta zo mana cikin aikin alkhairi. Yake cewa innahu idza mata ahadukum, domin idan ɗayan ku ya mutu, in qada amalu, dukkan aikin shi ya katse. Kana mutuwa komai ya kulle, sallar ka ta tsaya, azumin ka ya tsaya, komai da komai naka tsaya. Illa mun sama da sai daga Annabi Muhammad da yake cewa idza mata ibnu adam, Adam idan dan adam ya rasu, in qata amaluhu, aikin sa gabaki ɗaya zai tsaya, illa min thalathin, sai abubuwa guda uku. Sadaqatun jariya, sadaka wadda ke gudana, wadda ko bayan mutuwarka zaka dinga samun ladan wani sadakar, inji Annabi Muhammad. Mathalan, Allah kila a samu ka kawo tabarma a masallaci, ka kawo marfitayya a masallaci, butoci ne a masallaci, ka samu Qur'ani ne, ka au yuwarithul Qur'an, ya gadar da Alqur'ani ne a dinga karantawa ko da yaushe. So ko da bayan mutuwa ka ne, matuƙar ana karanta wannan littafin na Allah, idan ma littafi ne na addinin musulunci ka taimaka masa Annabi Muhammad, shi ma za a dinga baka lada walau ba'da mauta, ko da bayan mutuwa ka ne, in ji Annabi Muhammad. Haka ma yake cewa awwaladun salih, ko kuma ɗa na kirki, a samu kana da ka bashi na kirki, ka tura mishi wato tarbiyya mai kyau, kin tarbiyya mai kyau, so ko da bayan kin mutu, ya da'u lahu, wanda zai mashi addu'a, in ji Annabi Muhammad. Ka mutu, Allah shi jikan mahaifina, jikan mahaifata, zaki dinga samun lada, zaka dinga samun lada. Aw ilmun yuntafa'u bihi, ko kuma ilimi da ake amfani da shi. Allah kasance kai hamil Qur'an ne, ka harce Qur'ani, kana tara al'umma, kana kuma sultafin Allah, ko kana kuma sadisan Annabi Muhammad, ko ilimin fiqh, shi ma wannan ko da malami ya mutu, in wani ya aiki da wannan aikin, shi ma mai sai an bashi lada, in ji Annabi Muhammad. Wa innahu la yazidu al-mu'minu umruhu illa khairan, kasan da cewa lallai shekarun mumini ba abin da suka kara mashi illa alkhairi.
Qala al-Hafiz al-Imam Hafiz Ahmad bin Ali ibn Hajar a cikin Fathul Bari a mujallar na 10 shafi na 136 yake cewa wa fi qaulin nabi, a inda Annabi Muhammad yake cewa imma wa imma muhsinan fala'allahu an yazdada khairan, idan mutum ya kasance mai kyautatawa ne zai iya yiwa ya ƙara aikin alkhairi, wa imma musi'an, idan ya kasance mai munana ayyuka ne fala'allahu an yusta'taba, zai iya mai ya samu tuba zuwa ga Allah. Fihi isharatun, cikin wannan hadisin akwai nuni ila annal ma'ana, abin da ake nufi ma'anar wannan magana ta Annabi Muhammad fi nahyi an tamanal maut, yana hani akan wato fatar mutuwa, haramun ne kai fatar ka mutu. Wa du'a'u bihi, da kuma wato yin addu'a Allah ka sa in mutu, huwa inqita'u al-amal bil maut, shine ka tsaya aiki da mutuwa, kana mutuwa komai naka tsaya, in ji Annabi Muhammad, kamar da wannan malamin ke bayani. Fa innal hayata, domin ta rayuwa ya tasabbabu min al-amal, sanadiyar rayuwa ne kake samun dama aiki, wanda ya mutu bai samun dama aiki, amma kai da ke rayuwa azumi kana samun dama aiki alkhairi, aiki ɗaya guda ya shiga da kai aljanna, ya gafarta maka dukkanin kurakuranka da sanadiyar shi. Kamar da Annabi Muhammad ke bayanin ila ga dutse a bisa hanya kaya ce mene ka jaye, sanadiyar shi kadai sai Allah ya gafarta maka mai ce mai nagode. Wannan an samu da sai daga Annabi Muhammad. Ibn Hajar yake cewa wal amalu, shi kuma aiki yani yahsulu zatu thawab, yana ƙara sababar da ƙarin lada, matuƙa kana aiki kullun za a din ƙara maka lada. Walau lam yakun illa al-istimrar tauhid, kai ko da bai kasance ba illa mai tabbata tauhidi, ya kasance kana da kaɗai ta Allah, kana da aqida ingantacciya, so ko wannan kadai ya wadata suwa, fa huwa afdalul amal, wanda ke tauhidi shine mafi aikin da fi falala ga baki ɗaya, a samu tauhidi. Wanda idan ka lura halin mu a yanzu ba abin da mun karasa irin wato kadai ta Allah mun ba aqida ta kai ga rayuwar mu. Ya Allah shi kare mu. Haka ma suke cewa lakin ma'a kathratul fitan wa shiddatiha rubbama yatamanna al-insan al-maut wa yashtahihi, tare da kasancewa an samu yawan fitintunu da kuma tsananin su, rubbama yatamanna al-insan yani al-maut, zai ya mutun zai iya fatar ya mutu, wa yashtahi kuma ma ya sai mutu, walau wadahu yuba'u, kai ko da a ce ya samu mutuwa ana sayar da ita, lashtarahu, da ya sayi ta. Wa kana Abdullah yani Abdullahi bin Mas'ud, Abdullahi bin Mas'ud yana cikin sabban Annabi Muhammad, ya kasance yana cewa sayati alaikum zamanun, wani zamani zai zo gare ku ku sabban Annabi Muhammad da al'ummar Annabi Muhammad, law wajada ahadukumul mauta, da ɗayan ku zai samu mutuwa, yuba'u, ana sai da ita, lashtarahu, da ya sayi ta. In ji wannan sabin na Annabi Muhammad, za a samu zamanin da za ka ga mutuwa ana sai suwa da ka sai ta, in ji wannan sabin, Allah shi kara masa yadda. Haka ma an ka samu hadisi daga cikin Muslim, hadisin Abi Hurairah, Allah shi kara masa yadda, yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wallazi nafsi biyadihi, na rantse da wanda raina yake a hannunsa, shine wa Allah, la tadhhabu dunya, duniya ba za ta gushe ba, ba za ta wuce ba, hatta ya marra rajulu, har sai mutum ya dinga wato ya gitta alal kabari akan wani kabari, fa yatamarraghaf alaihi, sai ya dinga birgima, ya faɗi, ya dinga mulmule wurin wannan kabarin, wa yaqul, yana cewa, sai ya ce ya laitani, ya kai cuna, ya laitani, ya kai tuna, kuntu makana sahiba hadha alqabr, da na kasance ni ne ke a cikin wannan kabarin, ya kai tuna, inji Annabi Muhammad. Za a samu zaman da zai zo mutane da mutane sun ga wato duniya ba za ta gushe ba har sai ya kai da mutum ya wuce wurin kabari, inji Annabi Muhammad, ya faɗi wurin wannan kabari ya dinga birgima, sai ya ce ya kai cuna, da ni ne ke a cikin wannan kabarin. Walaysa bihi dinu illa ba, lokacin addini bai da komai illa bala'i kadai ya yawa a cikin addini. Ya Allah kada ka kai mu wannan lokacin. Haka ma an ka samu hadisi daga cikin Bukhari da Muslim, hadisin Abi Hurairah daga Annabi Muhammad yake cewa la taqumu sa'atu, sa'a ƙarshe ta duniya ba za ta tsayu ba, hatta ya murrar rajul, har sai an samu mutum ya gitta bi kabarin rajuli, ga kabarin wani mutum, fa ya kulu, sai ce ya laitani makanu, ya ke tuna da ni ne a cikin wannan kabarin, saboda bala'in mutu abe, saboda mai wato bala'in fitin za su kasance a ƙarshen duniya, in ji Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. An ka samu wato ƙari a cikin Musnad na Imam Ahmad bin Hanbal yake cewa wa ma bihi yuhibbu liqa Allah azza wa jalla, babu mai son haɗuwa da Allah madaukin sarki saboda wannan bala'in da zai yawa. Al-Imam Hafiz a cikin Fathul Bari mujallal 13 shafi na 75 yake cewa qala Ibn al-Battal, Ibn al-Battal cikin malaman suna yake cewa taghabbutu ahlul qubur wa tamanni al-maut inda dhuhur al-fitan, wato za a samu son So da kuma fatar wato mutuwa, so da fatar mutuwa kuma wato lokacin da fitintunu sun kai yawa a ƙarshen duniya. Inna ma huwa khawfun dhahabuddin, abin sani kaɗai wannan zai kasancewa ne saboda tsoron gushewa addini, ya kasance ana cima addinin musulunci mutunci. Addinin musulunci babu komai illa rasmu, sunan shi kaɗai ne za a kira ce al-islam, al-islam kaɗai. Karatun addinin musulunci ba a yi. Duk irin wa'annan masalatai za a kulle su, makarantun addinin musulunci za a kulle, ba a zuwa a je a neman ilimin addinin musulunci. Haka tun yanzu kai ƙoƙari ƙwarin gaske wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa badir bil a'mal, ku yi gaggawa wurin aikata kan alkhairi, saboda ka samu mai documents, ya kasance mai kana da mai wato ayyuka da kasance ka aje cikin rayuka qabla dhahab, yani sa'a duniya, gabanin gushewar duniya. Bi ghalabatil batil wa ahlu, saboda yawan an samu mutanen banna, mutanen banza sun yawa a cikin addinin Allah. Hatta cikin malaman za su zo su dinga wato bata addinin musulunci, suna dinga fatawa da ghairi ilm, ba akan ilimi ba, su bace su tassuwa, haka ma su halakar da mutane. A samu irin wannan, wasu za su su dinga halasta abin da Allah ya haramta, su dinga halasta abin da Annabi Muhammad ya haramta. Wallahi mun samu wannan a cikin Najeriya. Idan ka samu wani malami cikin malamai, la hawla wala quwwata illa billah, ya Allah ka shigar da shi, yake mi halasta waƙa. Gashi ko hadisi ya inganta daga Annabi Muhammad yake cewa duniya ba za ta gushe ba, wani zamani zai zo ma al'ummata wanda za a samu mutane, wasu mutane yastahilluna al-harira, za su dinga halasta sa tufafin alharir, haka ma wal ghina'a da sauran waƙa. An ka samu malami a cikin Najeriya waya ce sauran waƙa halas ne. Kaga wannan mai bai bayyana ba, ya bayyana alamun min alamin nubuwa, Annabi Muhammad ya yi gaskiya sallallahu alaihi wasallam. Wa zuhurul ma'asi wal munkar, haka ma da bayyana sabon Allah, haka ma da ababen ki. Sanadiyar wannan zai sa wasu masu son ruhin addinin musulunci su yi fatan da Allah ma ya sa sun mutu, saboda mi samun wannan bala'in. Da ma dai kasance ana samun sabon Allah, ya kasance abubuwan ɓanna suna faruwa ba a hanawa, wallahi gara mutuwar zama cikin wannan lokacin, in ji wato Ibn Battah rahimahullahu ta'ala. Haka ma Ibn Abdul Barr da Annamari rahimahullahu ta'ala cikin malaman suna yake cewa dhanna ba'dhum anna hadha hadith ma'arid lin-nahi an tamanna al-maut. Wasu suna tamanin cewa wannan hadisi, suna ton cewa wato wannan hadisin ya gicca ga wato haramta fatar mutuwa. Walaysa kadhalik, sai dai ba haka ba ne. Kada ka tamanin kadai cewa tunda an haranta cewa la yatamanna yanna ahadukum al-maut, kada ɗayan ku ya fatar ya mutu. So ba haka abun yake nufi ba, ba haka Annabi sallallahu alaihi nufi ba. Ana nufin kada ɗayan ku ya fatar mutuwa ya kasance saboda mai kila fatara ta mushi yawa, ba abinci, talauci ya yawa. Amma har idan ya kasance saboda ganin sabon Allah ya yi yawa, haka ma miyagun ayyuka sun yawa, kuma ba a hana mutane fatar da ya mutu, wannan ba laifi gare shi. Malam Ibn Abdul Barr yake cewa wa inna ma fi hadha anna hadha al-qadr sayakun li shiddati tanazzul bin nasi min fasad al-hal fi ad-din aw da'fihi aw khawfi dhahabihi. Yake cewa abin sani kadai wannan na faruwa ne saboda kasancewa cewa wato fi hadha anna hadha al-qadr, wannan lokacin sayakun zai kasance li shiddatin, da wani tsanani, tatanazzal, wanda zai yani tanazzal bin nas, wanda tsananin zai sauko mutane min fasadi halin fiddin, saboda bacin halin addini, ya kai da addini gashi nan tarbiyya ta lalace, sannan malamai suna so su kira amma kuma abun ya tutura, ya kai da a samu wannan kadai, au da'afi, ko kuma raunin addini, au khawfi dhahabi, ko kuma wato jin tsoron tafiya addini, ya kai da ba a samun du'at masu kira ga addinin Allah. Sanadiyar wannan idan har an samu tun ya kasance ya yi fatan mutuwa, wannan ba laifi cikin shi. Malai yake cewa lidararin yani yanzu fil jism, amma sai dai ya kasance inda ya kasance kadai haram ne mutum ya fatar ya mutu, in ya kasance kila saboda ya samu wani cuta ce, ya samu wani ciwo ne ga jikinsa, wannan haramun ne ke fatar mutuwa. Amma har idan ya kasance kila sanadiyar ya kasance addinin musulunci gashi sabon Allah ya yawa, addinin abubuwan sun lalace shi, malamai sun lalace, ba su faɗin gaskiya, idan har ka ya fatar mutuwa saboda kan da wannan bala'i ya same ka, wannan ba laifi, in ji malaman sunna. Kaza qal, haka ne saka ta kuma wa ka'annahu yurid, kamar yana nufin cewa annan nahya an tamanna al-maut huwa hayth yata'allaqu bi al-jism. Shi da yake abin ga bayani akan cewa shine wai inda kaɗai ake haramta fatar mutuwa shine idan har ya kasance mutum yana fatar mutuwa ne saboda wata cuta ta same shi ga jikin shi, kila irin talauci ne ko wata wato jaraba da Allah ya same shi cikin rayuwar shi, wannan haramun ne mutum ya fatar mutuwa. Wa amma idza kana ta'allaqu bid-din fala, amma idan har ya kasance wannan fatar mutum da mutum zai yi ya ta'allaka wato ya rata ga al'amuran addini ne, babu laifi dan kai fatar da ka mutu, saboda kada nan fitin ta faru gare ka. Bisa ga wannan, Yake cewa wa mimma yudhha hadha ma'ana, abin da zai ƙara bayyana maka wannan ma'anar cewa idan mutum ya fatar ya mutu saboda an samu rauni cikin addinin Allah, sabon Allah yayi yawa, wannan ba lafi cikin shi. Abinda nuna maka wannan ma'anar wa bayyanahu, abinda ƙara bayyana maka shi ya qauluhu sallallahu alaihi wasallam, akwai abinda Annabi Muhammad yake cewa, wata addu'a da yake: Allahumma inni as'aluka fi'lal khairati wa tarkal munkarati wa hubbal masakin wa an taghfira li wa tarhamani wa idha aradta fitnata qaumin fatawaffani ghayr maftun. Wani hadisin Ahmad rawaito shi da Malik a cikin Muwatta rahimahumullahu ta'ala. Wato annabi yake cewa Allahumma inni as'aluka fi'lal khairati, ya Allah ina roƙonka ka bani ikon aikata ki alkhairi, domin alkhairi har idan Allah ya baka iko ba baka iyawa, ba ƙarfinka ba ne, ba dubara ka ba ne, kana aiki alkhairi wannan ka gode wa Allah. Hadha fadlu min Allah azza jalla laysa min indik, ba daga wurinka ba ne. Ya Allah ka ba mu iko aikata alkhair wa tarkul munkarat, haka ma da barin miyagun ayyuka. Shi ma mugun aiki kadan idan kaga Allah kare ka ba ƙarfinka ba ne, wai kare ka? Allah. Wa hubbal masakin, haka ma da son talakawa. Wa an taghfira li wa tarhamani, kuma ya Allah ina neman ka, ina roƙonka ka gafarta mini kuma kai mai rahama. Wa idza aradta fitnata qaumin, idan kai nufin sanya fitina a cikin wasu mutane, fatawaffani ghayra maftun, so ka ɗauki raina ina wani wanda ba fitina ba. Kun ji wannan addu'a ta Annabi Muhammad. Kun ga shanu ne akan cewa har idan Allah zai saukar da fitina ga al'umma wadda za ta faru gare su sanadiyyar gefen addini ne, Annabi Muhammad ya roƙi Allah ya ɗauke shi yana wani wanda ba fitina ba. A ce ba lafi idan ka yi fatar ka mutu saboda samun naqasu ga addinin musulunci, li da'afihi aw khawf dhahabi, wannan la mushkila fi, yani wala ba'as fihi. Wannan hadisin kuma ya inganta. Wannan addu'ar ma Allah ya koya wa Annabi Muhammad ita. Ya kamata mu riƙe wannan addu'a mu dinga yi. Allah ita da asalinta da yake Allahumma inni as'aluka fi'lal khairati wa tarkal munkarati wa hubbal masakini wa an taghfira li wa tarhamani wa idha aradta fitnatan qawmin fatawaffani ghayr maftun. Allahumma inni as'aluka hubbaka wa hubba man yuhibbuka wa hubba amalan yuqarribuni ila hubbik. Wannan addu'ar Allah ya koya wa Annabi Muhammad ita, ya kamata mu riƙe ta. Addu'a ce mai muhimmanci ƙwarin gaske. Lokacin da aka mi'raji ga Annabi Muhammad, Allah ya koya mashi wannan addu'ar. Ya Allah ka ba mu iko riko da ita. Wa mithlu hadha qawl Umar, haka ma an ka samu irin wannan kuma maganar Umar dan Khattab, sahabin Annabi Muhammad, Allah shi kara masa yadda, yake cewa Allahumma qad da'ifat quwwati wa kabira sinni wa intasharat ra'iyati faqbidni ilayk ghayr mudayyi' wala muqassir. Yake cewa Allahumma qad da'ifat quwwati, ya Allah ƙarfina ya raunana, wa kabirat sinni, haka ma shekaruna sun yawaita, sun girma, shekaruna sun yawa, wa intashara da'iyati, haka ma wato kiyo na, wato ƴaƴana sun watsu sun yawa ƙwarai, faqbidni, ya Allah ka karɓe ni, ilaika zuwa gare ka, ga gairu mudarrin, ba ina cikin ba ina gairu mudayyi, ba ina wanda yake wato ya wulaƙanta addinin ka ba, wala muqassir, ko kuma wanda tauye ibada gare ka. Fama jawaza zalika shahr, Umar bin Khattab lokacin da wannan addu'a bai wato wannan watan bai wuce shi ba, hatta qubida, har sai da Allah ya karɓi shi, Allah ya amshi addu'a shi. Radiyallahu an Umar. Rawahu Malik, Malik rawaito wannan hadisin a cikin Muwatta rahimahullahu ta'ala. Wa alayhi kadhalika yuhmal qawlu Maryam, haka ma bisa ga ake ɗaukar wato abin ga maganar gyatumar Annabi Isa alaihi salatu wasallam, tace Maryam alaihi salam take cewa ya laitani mitu qabla hadha wa kuntu nasiyan mansiya. Ita ma ta gurin wannan a cikin Maryam aya ta 23 take cewa ya laitani, wato ya laitani, ya ka tuna ni Maryamu, mitu qabla hadha, ai ida da ma a ce na mutu kafin wannan halin, wa kuntu, kuma in kasance nasiyan mansiya, mantuwa abin mantawa. Sanadiyar bala'in da akwai gare ta kan ɗanɗanta, ta haifi da ba uba gare shi. An ka samu Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala a cikin tafsirin shi a mujallar na 3 shafi na 103 yake cewa fi dalilin ala jawadul tamanni al-maut, cikin wannan ayar akwai dalil da ke nuni akan wato halascin fatar mutuwa inda fitna, a lokacin da fitina ta mutun yawa. Idan har ka samu fitina ta maka yawa wadda kana tamanin ba za ku bata ga addinin ka ba da imanin ka, ba laifi dan kai fatar mutuwa, in ji Ibn Kathir rahimahullah. Fa innaha Arafat, domin ita maganta sana cewa annaha satubla, za a jarabce ta, wa tumtahanu, kuma za a wato jarabta ta, za su kuma ta bala'i bi hadha al-maulud, da wannan dan nata ta haifa, alladhi la yahmalu an-nasu amraha, domin mutane ba su ɗauka mai al'amarinta, fi ala sidat yani wala yusaddiquna, kuma ba za su gasganta ta ba, fi khabara, a cikin labarin ta mi ta zo dan da ba ma fi gare shi. Ta samu wannan fitina ita Maryam. Wa ba'da ma yani Wa ba'da ma kanat indahum abida nasika tusbih indahum fiha yadhunnuna ahira zaniya. Tare da cewa ita Maryam farko mace mai bauta wa Allah, mai riko da addinin Allah, mai kiyaye mutuncinta, amma gashi ta waye gari wurin su ga ta mi sai suna tamanin shami mazinaciya ce, mutuniyar banza ce. Faƙala, sai ta ce, ya laita ne mitu qabla hadha, ya kai cuna da na mutu kafin lokacin. Ai sai Ibn Kathir yake cewa ai yani take cewa qabla hadha al-hal, gabanin wannan halin da ya kasance na haifi wannan dan ba tare da mahaifi ba. Wa kuntu nasiyan mansiya, ai ukhliq ya lam ukhlaq wa lam aku shay'a, ai da ba a halicce ne ba ko ban kasance kuma ba, in ji Maryam. Fa khulasatul am bayani akan wannan shine annal insana la yatamanna al-maut li dhurrin nazala bihi fi dunyahu. Abinda ake nufi, bai kamata mutum ya fatar mutuwa ba saboda wani bala'i da suka gare ka cikin rayuwarka ta duniya, bai kamata ba. Ya kasance kila saboda kila kasuwanka an samu custom sun zo ko EFCC sun zo wurin bincike, abin ya kasance haka, bai kamata kai fatar mutuwa ba sanadiyar al'amuran rayuwarka ta duniya. Amma idza kana ad-durr fi dinihi, amma idan ya kasance cutuwar da ake tamani fitinan tana cikin addinin ka ne, falyatamanna al-maut, babu laifi ne mai idan ya wato ya fatar mutuwa. Yani batin al-ard khairul lahu min zahiriha, cikin ƙasa yafi maka alkhairi fiye da wajenta, ma'ana gara ka mutu kwanan kabari yafi maka alkhairi fiye da ka cikin duniya, in ji malaman suna. Wa dulla ala hadha ma akhadha al-Bukhari Muslim an Anas ibn Malik radiyallahu anhu. Abin da kan nuna maka wannan shine hadisin Bukhari Muslim wanda Anas daga sabin Annabi sallallahu Anas dan Malik, Allah ya masa da yake cewa Annabi Muhammad ya ce, la yatamanna yanna ahadukum maut li durrin zalabihi, kada ɗayan ku ya fatar mutuwa saboda wata cuta ta sauka gare shi. Wa fi riwayatin ukhra min durrin asabahu, saboda wani cuta da ya same shi da shi. Fa idza kana la budda fa'ilan, har idan ya kasance ba makawa sai ka roki mutuwa, dole sai ka tamanin ka mutu in kai fatan mutuwa in falyaqultu, Annabi Muhammad yake cewa ka ce, Allahumma ahyini ma kanat alhayatu khairan li, ya Allah ka rayar da ni matuƙar rayuwar ita ce alkhairi gare ni. Wa tawaffani, ya Allah karɓi raina, idza kanat alwafatu khairan li, idan mutuwa ita ce alkhairi gare ni. Wannan shi kamata abin da ya kamata ka ce. Har idan ya kasance ma an samu jaraba ta rayuwa ce mi dole kana tamanin kana fatan barin duniya, so kai irin wannan addu'ar. Al-Imam an-Nawawi a cikin Sharh Muslim yake cewa hadha al-hadith yani fi tasrih bi kara tamanni al-maut. Cikin wannan hadisin akwai bayanin karara akan haramcin wato karhancin fatar mutuwa da durrin zalabi saboda wata cuta ta sami ka cikin rayuwa, min maradin aw faqatin aw mihna min aduwin, saboda wato rashin lafiya ta same ka, ai ta magani ba samu waraka ba, ka ce ya Allah karɓi raina, so bai kamata ba. Aw faqatin, ko kuma talauci da yawa gare ka cikin rayuwarka, aw mihna, ko kuma jarabawa min aduwin, so ne kake jurin makiyanka Yahudawa ko sun su, to bai kamata kai gurin mutuwa ba, in ji Imam Nawawi, Allah ji kansa masa rahama. Aw nahwu dhalik, ko makamancin wannan, min mushaqin, yani mashaƙin duniya, saboda wato tsananin rayuwar duniya. Fa amma idza khafa darran, amma idan mutum tsoron wato cutar sa fi dinihi, cikin addinin sa, aw fitnatin fihi, ko kuma fitina same shi a cikin addinin sa, fala karahata fihi, ba laifi dan me wato yayi fatar da ya mutu, in ja mu Nawawi, Allah jikan sa masa rahama. Wa alayhi yuhmal qawl nabi, haka ma akan ɗaukan magana Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake cewa fil hadith alladhi akhrajahu Hakim, a cikin hadisin da yake cikin al-Musnad na Imam Hakim, Allah jikin sa masa rahama, hadisin Abi Hurairah, yake cewa wato Annabi sallallahu yake cewa wato wailul arab, bani ya tabbata ga Larabawa, min sharrin qad ba, saboda wani sharrin da mai ya kusanta Larabawa. Mutu in istata'tum, ku mutu in kun samu iko, in ji Annabi Muhammad. Bani ya tabbata ga Larabawa saboda sharrin da ya kusanto su, idan kun samu dama ku mutu, tafi muku alkhairi, in ji Annabi Muhammad. Al-Imam al-Qurtubi yana cikin malaman sunna, a cikin littafin da ake ce ma at-tadhkira fi ahwal al-mauta wal akhirah, littafi ne mai muhimmanci ƙwarai gaske, na da kyau duk Ahlus sunna ya same shi. Yayi bayani akan halin mutuwa da ashrat sa'a, haka ma da rayuwar barzakhu da sauran al'amuran da suka kasance a yawmul qiyamah. Littafi ne mai muhimmanci ƙwarai gaske. A mujallar na uku, shafi na 1141, littafin ka same shi mujalladai kuma ba mujalladai ba ne. Yake cewa wa hadha gatun fi at-tahdhir من الفتن والخوض فيها حين جعل الموت خيرا من مباشرتها. Wannan hadisi yana bayani akan cewa wato tsawatar da mutane akan fitintunu, wal khawd fiha, haka ma da tusgawa da shiga cikin fitintunun, hina ja'al al-maut yani khairan mimma shaqataha, ta yadda an ka sai mutuwa ta fi maka alkhairi fiye da ka zauna a cikin wa'annan fitintunan da ke cikin duniya. Wa kana Abu Huraira, Abu Huraira ya kasance, Allah shi kara masa yadda, yalqar rajula, yana haɗuwa da wani mutum cikin sabon Annabi Muhammad, fa yaqulu, sai ce mishi mut, Ka mutu in sadatan ka samu iko, in ji Abi Hurairah. Zai ga mutum kadai sai ka ce mishi wani mutu, ka mutu in sadatan in ka samu iko. Fa yaqulu lahu, sai ce mishi lima, dan me zaka ce min in mutu na samu iko? Qala, sai ce tamutu wa anta tadghi ala ma tamutu khairun laka min an, wato yani min an tamuta wa anta la tadghi ala ma tamutu alayhi. Ka mutu akan abun da kasance, wato yani tamutu wa anta tadghi ala ma tamutu, ka mutu akan abun da kasance kana sanar ga abun da ka mutu gare shi, ma'ana ka mutu kana kan addinin ka, kana kan sunnar Annabi Muhammad, yafi maka alkhairi fiye da a ce ka mutu baka san akan abun da ka mutu ba. Domin wa'innan fitin sukan kai da mutum su same shi cikin halin shi ya kai da ya bi ma sunnar Annabi Muhammad, yana cikin bid'a. So gara ka mutu lokacin da aka riƙo sunnar Annabi Muhammad kafin zuwan wannan lokacin. Haka ma Annabi sallallahu alaihi wasallam bayyana a cikin hadisi yake cewa fa fil hadith alladhi akhrajahu Imam Ahmad, a cikin hadisin da Imam Ahmad ya fitar suwa an Mahmud ibn Labid, daga Mahmud dan Labid, yana cikin sabon Annabi Muhammad, annan Nabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi sallallahu yake cewa cikin hadisi, yani ithnatani yakrahu ma Ibnu Adam, abubuwa guda biyu dan Adam yana kin su, bai son su, ba mutumin da ga suna son cikin rayuwar ji Annabi Muhammad. Na farko al-mautu, ba mai son mutuwa, kuma dole sai ta faru. Wal mautu khairul lil mu'mini min al fitnati, kuma mutuwa tafi alkhair ga mu'mini fiye da mi mutuwa, fiye da wato mutuwa ta fi mumini alkhairi fiye da fitina. Gara ka mutu fiye da ce fitina ta same ka, in ji Annabi Muhammad. Wa yakrahu qillatul mal, ko mutum yana kyamar wato karamcin dukiya. Wa'annan abubuwan guda biyu duk ba wanda ke son suke rayuwar shi. Wa qillatul mal, karamcin dukiya, aqallul hisab, shi an mai karamcin hisabi. Matukar an ka samu dukiyarka ta karamta, to hisabin ka mai sauƙi ne. Amma matuƙar kana da kuɗaɗe masu yawa, kai da ke kamfani wannan wurin, kai da ke da kasuwanci a wannan wurin, shago wannan wurin, to hisabin ka sai ya fi a ranar kiyama, in ji Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Hadisi na cikin asayya, hadisin 813. Ya ƙuli Sani at-Tustari, cikin malaman suna Sani at-Tustari rahimahullah yake cewa la yatamanna al-maut illa thalathan thalathatin, babu wa'inda ke fatar mutuwa in banci mutane guda uku kadai su ne ke fatar mutuwa. Rajulun jahilin ma ba'd al-maut, mutumin da yake ya jahilci abin da ke bayan mutuwa. Domin idan ka mutu ka san zaka ci cikin kabarinka ne? La, baka sani ba. So wannan yana cikin mutanen da ke wato fatar mutuwa, baka san abin da ke bayan mutuwa ba. Idan ka mutu wai shi baka ma san ba me kakakashin ka yake, balle a ce ka mutu me zaka cimma cikin kabarin naka? Idan ka mutu me zaka cimma yawmul qiyamati? Haka ma in ma janna wa in ma nar, an auna ayyukanka za su nawaye ne ko kuma za su yi sako-sako ne. Sa'annan aljanna ko kuma ko cikin wuta, za ka tsallake sirati ko kuma za ka rusga cikin sirati. Allah shi kare mu, baka sani ba. Mutum na biyu shine kuma wa rajulun yafirru min qadarillah, mutumin da kuma ke gudu daga kadarar Allah azza wajal, ay yafirru min fitan, wanda ke gudu daga fitintunu. Haka ma mutum na uku kuma wa rajulun, yani wa rajulun mushtaqun muhabbul liqa Allah azza wajalla, da mutumin da yake yana cikin shauki yana son haɗuwa da Allah. Allah ka sa muna cikin su. Mutumin da yake ruwan haɗuwa da Allah mai cikin annushuwa yake, bai jin tsoron komai. Ya Allah ka sa muna cikin su. To wannan da yake nan, wannan ita ce ƙarshen alama ta biyu daga cikin alamomi na tashin duniya ƙanana daga cikin shine wato fatar wato mutuwa. Allah shi kare mu. So bai kamata mu fata mutuwa ba saboda kila ba mu da kuɗaɗe ne ko talauci mu ne yawa, al'amuran iyali sun zo su mu ne yawa, al'amuran duniya sun zama fitintunu sa bai kamata mu fata mutuwa ba. Amma har idan kasance wurin al'amuran addini ne muna tamanin cewa za mu rasa aqidan mu da imanin mu, za mu sabi sunnar Annabi Muhammad, wannan ba lafi dan kayan mi gurin mutuwa. Domin gara ka mutu ma daga zauna a cikin duniya. Wa batil ardu khairul laka min zuhuriha, yani min zahiriha. Ya Allah shi taimake mai sa albarka cikin wannan katun mun kai, ya gafarta mana kurakuran, ba mu ikon koyi da sunar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya amsa mana dukkanin ibadodin mu, ya ba mu ikon dacewa da daren Lailatul Qadr, ya amsa mana ibadodin da mu yi a cikin shi, wa'inda ke bukatun alkhairi ya Allah ka biya muna. Fa subhanaka.
سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير.